Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata na wancan satin mun rufe da ɓangare na Fatima's Moments, wanda bakuwar mu ta wannan lokaci ta zaɓen mana jihar Kogi, wanda kuma za mu yi girki na gargajiya daga wannan ɓangare na wannan jiha, wanda shine za mu yi a yau. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. Kuma yau ma dai kamun da muka yi ba bakuwa bace ba, yar gida ce za mu yi da ita, wato Naomi David. Naomi, sannin ki da zuwa.
Barkan ki dai, Fatima.
Daga kogin kika duro ko kuma na ga masu kallon mu ina ganin ta kawai irin yana screaming wannan Kogi, Kogi, Kogi State.
Eh dama, direct ai, morning flight. Gaskiya.
Yadda muka gaya muku dama za mu rinka kawo abincikan gargajiya, kuma za mu rinka ƙoƙari muna yin kamar shigar ta gargajiya da dai sauransu. Kuma dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu fara gabatar muku abinci ne na gargajiya daga jihar Kogi, wanda kuma zan iya cewa ƙabilan Igala ne su ne suka fi yin wannan, like tushensu ne.
Abincin.
Kuma dai daman kusan kowace jiha kin san tana da ƙabilu daban-daban.
Mm, gaskiya ne.
Akwai Igala, akwai Ibira, akwai da yawa da yawa da yawa nawo.
Sosai ma kuwa. Sosai. Duka akwai su gaskiya.
To masu kallon mu, abu na farko da za mu fara, Allah isa in faɗi sunan daidai, ita ce Upehe rice. Haka ne?
Ukpehe rice.
Upehe rice. Masu kallon mu, ko da ban faɗa daidai ba dai, ƙara gaya musu.
Ukpehe rice za mu yi.
To masu kallon mu, bari mu je mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a ita wannan Upehe rice. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi Upehe rice: ana buƙatar shinkafa, sinadarin ɗanɗano, upehe, manja, dry fish, tumatir, attaruhu da kuma albasa. To Naomi, girkin za mu fara ko kuma yaya?
Na'am.
Ina da tambayoyi da zan yi akan abincin nan, ina da tambayoyi akan shigarki da zan yi.
Okay.
Saboda idan masu kallo ba su manta ba, kwanakin baya mun yi cultural day na Arewa 24.
Na'am.
Kuma kin yi shigar shi ma Igala, kuma kin fara irin Eh, na ji kina faɗin cewa kamar kalolin ma
Na Igala ba? Ina repping ɗin state ɗinmu. Kalolin regalia ɗinmu ba ai kafin ma mu fara girkin, Fatima, na zo miki da tsaraba daga Kogi kamar yadda na faɗa. Wannan directly from Kogi ne aka bani, aka ce idan na zo in miki kwalliyar Kogi har ma ki wai ki fara ma yaran. Sai nace to bara dai in fara sa miki dai wannan dai kafin ma in gaya miki abubuwan da kalan da ke.
gaskiya ne. To masu kallon mu, ni ma yanzu na zama 'yar Kogi State shine ai.
Na'am. So this is it.
Okay, haka?
Eh.
Okay.
Zan ɗan sa miki shi, zan ɗan sa miki pin dan kada ya faɗi.
Okay. A ɗan maƙale shi ko?
Zan fara sa, eh, ɗan maƙale shi.
Ko a maƙale shi ta jikin mayafin haka?
To typically gashi nan, baki suna? Na yin Igala?
Eh, kafin ki bani, kin san ina irin yadda ake awardin su sarauniyar kyau ɗin nan, masu kallo ni ma yau sai na ji ni shine ai.
Eh. Oh, she's beautiful. A duba mana, ai kin san kalolin namu ma abin da yasa kiga idan aka sa wannan kalar riga din ma wani beauty ɗinki ne zai fito, ai akwai yellow a jiki.
Irin na ƙara popping.
Exactly. Kuma shi wannan yellow din yana represented in beauty. Duk yar Igala ne kika gani, I'm not doubting.
Okay.
A je a duba.
Eh.
Duka Igala princess ne, damsels ne, duk suna da wani kyau da Allah ya musu. To shine abin da wannan yellow din yake represented.
Aha. Eh.
A cikin idan muna girki zan dinga gaya miki kalolin abubuwan da suka yi represent a cikin shirin.
To amma biki gaya min sunan da kika ce zaki bani na Igala ba.
Zan baki Iganya.
Iganya, me ma'anan shi?
Beautiful queen.
Beautiful queen.
Exactly.
To, masu kallo, Naomi, me zan fara baki?
Eh, Iganya. Okay, to abin da za mu fara soya fara bani manjan nan. Eh, exactly.
Manja, in kunna miki wuta?
Eh, kunna mu. Thank you.
Zan riƙe sunan nan da kyau fa, Iganya, Iganya.
Iganya, eh, beautiful princess. Ko a ce miki queen.
Eh. To yanzu masu kallo, daga yau suna na Iganya Fatima Rabiu Gwadabe.
So okay, so mun zuba manja gashi nan da yake kamar concoction rice za mu yi, muna son manja din ya fito like sosai, an ga ganin manjan ma a ƙarƙashin tukunyar, so za mu ɗan ƙara kaɗan
Eh. A sa shi a wadace kenan.
sosai. Kin ga da yake dama kayan abincin namu da ba wani high budget ba ne, dan low budget ne, normal ne. Kin gane da yake mu duk da we have muna da lot of abinci a wajen mu, so like ka haɗa su dai a samu dai a ce it's not a problem gaskiya.
Eh, Naomi, kin ce low budget amma kuma high balance diet. Saboda like masu kallo ku ga abubuwan da yawa, manja, kifi, yawa.
Exactly. Sosai duk abin da kake tunani duka akwai su. Dole za a dinga tunani ai kawai shinkafa ne, starch ne, carbohydrate ne, a'a, shi wannan ukpehe din it makes the difference.
Eh. Okay.
Shi ya kawo canjin locust beans ba?
Opehe.
Eh,
Ita ce za mu ce daddawa kenan.
daddawa kenan. Amma wannan gaskiya ba iru ba ne ba, ba daddawa ba ne, wannan ukpehe ne, daddawan Igala ne.
Ba ta mu ta Hausa ba, ba ta Yarabawa ba. Daddawar Igala. Eh. Ita ce kuma yadda masu kallo ga ta nan suke ganin ta.
Kwarai da gaske. Za ki ga ƙanshin ma already duka ɗakin nan za ki ga ya riga ya ɗauku da ƙanshin.
Masha Allah. A ai masu kallon mu, da a ce kuna nan ƙanshin da ya ringa irin tashi.
Gaskiya ne. To za mu ɗan sa gishiri kaɗan a manjan.
Eh. Me amfanin sa gishirin?
Idan muka zuba kayan miya kada ya tashi, eh, ya ɗan tsallan maka a jiki.
Okay. Eh, to masu kallo kun ji wani ƙarin wani sirrin abu na girki.
Ba wani da yawa za mu sa ba, ɗan kaɗan za mu sa like.
Think that's all. So wato Fatima, gaskiya ni a lokacin da aka kawo min wannan invite ɗin, aka ce wai Kogi aka yi picking, like I was like, "God, oh God, we are so lucky." Like na ji daɗi.
Gaskiya ai lokacin nan ina tunawa Maryam tana kiran Kaduna, ina kiran Sokoto, za a samu kawai sai Kogi sai ya popping ya fito da ce to.
Eh. Oh God, kage kin gani, we are so lucky people ai gaskiya. So yanzu za mu buƙaci wannan attarugu, eh.
Attaruhu?
Za mu zuba, da yake mun ce concoction rice, so we are really concrete, dukka komai za mu zuba at once ne.
Eh. Eh.
Sai ki bani tumatir ɗin in ɗauka.
Okay. Wato kuma kin ga su wannan ba wai markaɗa kayan miyan za a yi ba?
A'a, a jajjage ko ka yi jajjage ko ka jajjage, ka yi jajjage ko kuma ka yayyanka.
Yayyanka. Eh.
Sai albasa.
Wato wannan kusan dafa duka za a ce komai kawai zai tafi.
Eh, concoction ɗin ne kenan.
To Naomi, yana soyuwa kina gaya min. Kin ce yellow yana nufin beauty, eh.
Yeah, representing beauty. Eh, so duka 'yan matan Igala, ba ma matan kaɗai ba, har mazan. Eh, duka za ki ga akwai wani atom of yo gashi nan gaba ɗaya kin canza Iganya.
Eh. Har ni ma yanzu ya ma sunan? Eh, Iganya, Iganya Fatima Gwadabe.
Eh, gaba ɗaya kin canza ai. Eh.
Sunan nan ya mun daidai.
Yeah, so kin ga to akwai ratsin fari-fari za ki gani. So fari means we are peaceful. We are so hospitable.
Zaman lafiya, kwanciyar hankali, karɓan baƙi.
Zaman lafiya in kika je, exactly, duka akwai. Name it all. Duka za ki gani.
Eh.
To shine dai. Sannan kuma akwai wani color ne mu faɗa ba?
Green ko? Na ga.
Akwai green. Yawa, green which means we are fertile kuma muna da agriculture. Mu dai in dai abinci ne. Oh my God. Ina faɗa ai in kika duba a lokacin da muka yi cultural ɗin ai na faɗa wani yake ce mutu da Allah ne mashi mata daga Kogi. Idan har ka samu matan Kogi ka aura, kai da yunwa kuma
Gaskiya ne. Kuma tabbas Naomi, abin da kika faɗa dan a ɗan binciken da na yi harkar noma da kiwo, gaskiya mutanen Kogi sun yi fice a wannan ɓangaren.
a ba laifi. Gaskiya ba laifi dai duka. Eh.
Kuma dai harkar da kin ga danganci su hatsi, harkar noman kifi da dai sauransu duka.
Duka dai ana samu ana yi. Sannan sai last color ɗin, I think blue.
Eh, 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 sarauta kenan.
So blue means royalty. Eh, duka sarauta ba laifi. Akwai wannan dai a Kogi gaskiya.
Masha Allah. To masu kallon mu kun dai ji.
To shi ne dai. As a lady dole sai ka iya girki. So gaskiya mafi akasari za ki ga duka 'yan Kogi gaskiya dai ba a wasan aka zo girki.
Gaskiya ne kuma musamman gaskiya na fa na baki fa kina ta yaban ku haka da yawa amma abin ku bai yawa ba.
Ah, no, to that's the truth ai. Ah, to ai that's the truth ai.
To shikenan dai zan baki ke da masu kallon mu.
So yanzu Fatima za mu sa kayan ɗanɗano. So za mu fara da
Ga ɗanɗanon mu a kusa.
gishiri. Dama kin san ɗazu ai mun saka da za mu soya manja, so ba za mu sa da yawa ba, ɗan kaɗan kawai za mu sa.
An ɗan saka, eh,
Sai garlic, wannan is optional. In kana so ne ka sa, eh.
in kana so.
Don mu a wancan lokacin ma sai crayfish da za ka sa. Tima, kike jin aroma ya fara tashi?
Kin san ai kina fara saka crayfish ɗin nan, like a bakina na fara jiyo taste ɗin yadda abincin zai kasance. Ita kanta daddawan nake jira in ga a wane stage za a sa ta.
Gaskiya ne. Yawwa, yanzu kuma yanzu ki lura da ƙanshin yanzu da kike ji da kuma idan na sa shi ukwehe ɗin.
Eh, an saka.
Are you ready? Dan shi zan sa yanzu.
Na shirya. Masu kallo ma fa sun shirya, kin san yanzu zamani ya zo an yi TV ɗin da kake jin ƙanshi idan ana girki. Na san za su tantance bambancin.
To shi kenan masu kallo, here is the deal. Ukwehe, here we go. Na ɗan ƙara ɗanɗano. Fatima.
Ita ana ɗan saka ta da ɗan yawa ne kenan?
Ai shi yasa ake kiran shi ukwehe rice.
Eh,
A da ba normally yadda ake girkin ma da ba a sa ɗanɗano.
ɗanɗano.
Shi ukwehe ɗin ma ya riga ya rufe komai.
Eh, shi zai ba da ɗanɗanon da ake buƙata.
Shi zai baka wannan taste ɗin da kake buƙata. So za mu ɗan bar shi ya ɗan yi soft, da yake shi daddawa yana ɗan is a little bit hard. Ya ɗan samu ya ɗan yi soft ke kaɗan.
Eh. Ok, wannan ita yin ta ganta ita ce haka a guda-gudanta. Idan za ka yi amfani da ita sai ka ɗan daddaka ta.
Yes, sai mun ɗan faffasa shi, eh, exactly, eh. So Fatima, yanzu finally sai mu sa kifin mu.
Na gane. In miƙo miki shi?
Eh, dry fish ba. So za mu ɗan bar fish ɗin shi ma ya ɗan yi soft kaɗan.
Kuma dai yadda kika faɗa gaskiya dafa duka, like tunda aka fara kawai ana ta zuzzuba abubuwa ne ana juyawa.
Kin ga komai concoction zuba kawai ake ta yi. Exactly.
Kin ga wasu ne ga su can na hango su a bayan fage?
Eh.
Like irin da kwanan su ba suka taho, to ku yi haƙuri yanzu aka ɗora sanwar da saura tukunna.
Eh, yanzu aka ɗora.
Amma kin san ƙanshin aroma ɗin shi yake taso mutum irin su daga sama suke.
Kin gani? So Fatima. Ya to ai ƙanshin ne ko ina, aroma ɗin is everywhere.
Eh, sannan kin san ita kanta jagorar shirin nan, Aunty Indo, in mutane kawai sai na ga gaya miki sai irin ƙanshin yana ta samu guri ta zauna shine ai.
Eh. Ni ma na ga ta shigo ai. Sai ma sun ɗanɗana. So Fatima, yanzu finally za mu zuba ruwa. Okay. So.
So za mu ɗan bar ruwan ya ɗan tafasa kaɗan. Da yake shi dama shinkafa na mun riga mun yi parboiling ɗin shi.
Baki.
Kuma mutane fa su gane idan aka tashi yin parboiling ɗin shinkafa ɗin ba kawai 10 5 minutes kawai ana son a ɗan ba shinkafan tsoro ne, ba a son shi ya ɗan yi
Eh. Eh. Ba a so yayi laushi da yawa saboda gaskiya kin ga ko ni a haka like sai da na danna sosai da taurinta sannan.
sosai. Yawa da ɗan taurinsa, exactly. Eh, to haka ake so saboda shi haɗin da muka yi muna son ya shiga ciki. Every ko shinkafa ɗin yayi collecting, like everything is ya shiga ya zama wancan.
Shinkafan, eh. Hakan yana nufin ko da baka da parboiled rice ɗin zaka iya ka wanke shinkafarka a lokacin ka zuba shi.
Haka ɗin ma ake yi, kawai ka wanke shi kawai ka zuba, haka ake so.
Eh.
So ana son ruwan naka ya ɗan tafasa kaɗan kafin ka, kuma kin ga da yake ma mun yi amfani da daddawa, so we like it to ya dahu sosai saboda daddawan shi ma ya shiga.
Mm. Mm.
Ba na son ga cewa daddawa, I prefer saying ukpehe. It lands well a bakina.
Ki faɗe shi. Kin san kuma daman one of the sirrin daddawa a girki kenan, ka batta ta dahu sosai. Shine zaki ga ko da irin zaki ga musamman maza ban sani ba su ce wai ba sa son daddawa, to amma dama idan ka ji warin daddawa yana fita so ba a batta ta dahu ba ne ba.
Gaskiya ne.
Amma dai mata in aka tabbatar cewa ku bar daddawan nan ta dahu yanda ya kamata, so komai lafiya lau.
Fatima, yanzu za mu zuba rice ɗin, ruwan namu kamar ya tafasa. So we don't have time to waste, exactly. Yeah, so finally.
Kin san da su nake ganin kamar ta yi yawa?
Shinkafar?
Eh. Shi za ta shige gaba ɗaya.
Ta shige ai. So, yanzu kawai sai mu yi mixing.
Eh. Ai ko a haka ma komai ya fara haɗuwa.
Oh, ai ya ma gama haɗi, yayi, that's over. We're done. So wait for the magic. Mun gama.
In ta dahu mun gama.
Mun gama.
Upehe rice ɗinmu tana ƙarasa dahuwa, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine abada. Shi ma dai wani abincin ne?
Abada.
Abada.
Ba fa agbada ba fa.
Eh, ba abada na riga ba.
A ba shi ba, wannan abada.
Abada.
Eh.
Eh, shi ma wani abinci ne na Okay.
Local pizza ɗin mu kenan ai.
To masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi abada. Ana buƙatar garin gurjiya, manja, attaruhu, albasa da kuma sinadarin ɗanɗano. Na ga an ce da garin gurjiya.
Gurjiya. Bambara nut ba?
Okay.
Shi aka niƙa garinsa ne kawai. Za mu yi forming paste. Shi ma dai mu zuba barkonon ne dai, albasa kamar yadda na faɗa miki mu fa.
Naomi, matso ki fara haɗawa.
Yawwa, mu fa ke ga abubuwan namu ba wani.
Ai ni in kika bar ni gurjiya ba kawai dafa ake a ci ba. Ga ta nan yara in kika fita.
Kin san normally ai akwai okpa. Okpa ma da ake yi, za ki ga inyamurai ba ma nan nasu, namu ne fa wannan okpa ɗin, kawai sun zo sun mana sinacin ne, amma namu ne na asalin 'yan Kogi ne.
Eh. Eh. Gaskiya dai daman kin ga wannan ofa ɗin daman yana kamancece yana tsakanin gaskiya dai Igala da abin nan suna yin shi.
Na ɗan samu ɗan spoon ɗin. Eh. To wannan shine paste ɗin duk gidan kika je a Kogi. Duk gidan igalan da kika je a Kogi, to da wannan suke breakfast.
Eh.
To yanzu gashi nan wannan ɗin mun yi forming, duk za mu haɗa abubuwan mu.
Eh.
Da farko za mu sa albasa, muna son albasa ma yayi yawa.
Ga albasa. Eh.
Okay. Sai mu sa attarugu.
Attaruhu. Nawa kar ki juye mana yayi yawa.
Zan sa miki kaɗan.
Yauwa.
Sai ɗan gishiri shi ma.
Dan zubo miki?
Eh, ɗan kaɗan ma amma.
Haka yayi?
Eh, yayi.
Okay.
So sai abin ɗanɗano.
A'a, zuba wannan da kanki.
Okay to. Shi ma kin san ai shi ma gurjiya ne akwai nashi taste ɗin, so ba a son wani ɗin yayi yawa, exactly.
Eh, wani ɗan garɗi-garɗi zaki ji.
Eh, kaɗan ma I think it's fine. Wannan ku kar ku tsorata, wannan ba ukpehe a ciki.
Eh.
Yawwa, to sai mu zuba ruwa mu yi forming paste.
Okay, to bismillah.
Ruwan ɗan warm water haka, ba wani mai zafi zafi can ba.
Tunda wannan namu dama ya riga ya huce, shi yasa ma muke amfani da shi.
Eh. Wannan whisk ɗin ma fa na zamani ne, mu fa kawai da cokali ne ko ludayi za ka sa kai ta yawwa kana wannan ɗin shi saboda ba a son yayi forming wannan seed ɗin a ciki.
Eh, ko ka samu birgi ɗin nan. Mm. Wasa wasa wannan ni kamar in ce dai wainar fulawa tamu ta gargajiya. So wannan wainar gurjiya kenan ma za a ce.
To kin san dai. Wainan gurjiya, eh, sai haka za ki iya ce mishi wainan gurjiya to.
Eh. Yanzu sai suya kenan za a fara.
Sai suya.
Ah, to shi ma wannan fa ba wani wahala.
Shi yasa na ce miki mu abincin mu no hard feelings, just sharp sharp.
Gaskiya ne.
Yayi zafi.
Shi ma ana ɗan sa mishi manja da ɗan yawa kenan?
Eh, da yake kin san shi gurjiya ne ba kamar normal na fulawa da zai yawa, shi ana ɗan son manjan ya ɗan yi ɗan yawa kaɗan.
Eh. Ya fito sosai da kalar dai ja ɗin nan.
Sosai. Dama na ƙara. To sai mu ɗan bar shi ya ɗan yi zafi sosai. Ana son manjan yayi zafi gaskiya sosai.
Eh.
Tima, kin ga wannan gurjiyan?
Mm.
Idan kika haɗa da koko da safe.
Sai dai kai ta shan ruwa.
Ai musu za ki ga kamar a villages ɗinmu haka, tunda dama ai mun ce ai manoma ne. So most things abin da yasa nace miki da shi suke karya, saboda idan suka ci ya riƙe musu ciki, suka je noman nan suka fara aiki, ai ba sa jin yunwa kuma.
Za a yi ta aiki ba gajiyawa, haka ne.
Eh, shi yasa ake son da farko ka ɗan samu ka cika cikinka da shi kafin ka je noma.
Eh. Eh. Kuma kin san abin da ni ya ƙara burge ni ma da ingancin wannan abincin? Ita kanta kin ga daman gurjiya ko garin da ake sarrafawa like da dusan shi da komai.
Na'am.
Ka tabbatar ka tsaftace gurjiyanka, ba wai wanke ta ake ba, yanda dai na gani goge ta ake yi, sai ka kai inji a niƙa maka ita.
Goge ta ake yi sosai.
To za ki ga yanda ni na ga ana tankaɗewan, ina abun tata koko. Ba rariya ake sa ba, yauwa, eh, yana so ya zama ya laushi.
Na'am, eh, da shi ake saboda ana son ya zama soft, ai ba a son a ga sosai.
So da fiber ɗin shi da komai, masu kallo, duka yana cikin wannan garin, ba wani abu da aka cire. To kin ga zaka ci lafiya lau, ba wani maganan ka cire wani abu mai amfani daga cikin shi.
Gaskiya ne.
Har yanzu bai zafi ba?
Fatima, ko za mu da ke Kogi ne? Na ga kina ɗan bayanin abin.
A'a, ai ni na riga kuma na zama 'yar Kogi, ai na zama 'yar gida, an bani citizen, an bani indigene ai na can kuma.
Tunda har muka baki suna. An baki. So yanzu za mu zuba paste ɗin.
Eh.
Wannan ɗin namu. Kin san dama pizza yana zuwa in round shape ne ko? Good.
Eh, shi ma wannan haka yake zuwa.
Okay, kuma yake zuwa.
Kuma kin ga da ɗan taurin shi da ɗan tudu kenan, tunda na ga kin ɗan zuba da yawa.
Eh, eh, so muke yi tudu sosai, aka juya zaki ji gbim a cikin.
So haka za a bar shi idan yayi sai a juya shi kenan?
Eh, kuma so ake amma ana son ma ya ɗan samu kamar brownish, ya ɗan fara ƙonewa, eh, kamawa ɗin nan kafin ma a juya a yi flipping ɗin shi.
Ya ɗan fara kaman kamawa. Eh. Naomi, na ga yana ta
Na'am. Yana ta tashi ko? Gaskiya kuma mafi akasari ana sa idan kana suyan wannan abada ɗin ka tabbatar kana kusa da wutan always, saboda kin ga manja ne, smoke ɗin da shaura.
eh,
So yanzu mun san kamar ya ɗan yi brown a sokin ana ci exactly.
ya kama jikinsa sai a juya shi.
Kin ga brownish ɗin da ke magana? Kin gan shi?
Eh.
So these are exactly.
Kuma ga wannan taurin yadda kika ce kamar pizza ɗin. Shi ma haka ɗaya side ɗin da aka juya za a bar shi shi ma.
Shi ma haka za a bar shi ma yayi brown ɗin.
Eh. Dai kamar na fahimci ba zai daɗe kamar wannan ba.
Eh, ba zai daɗe ba tunda ai zafin ya riga ya shiga, ya riga ya absorbing.
Daga haka mun gama abada ɗinmu sai dai a haɗa teburin ɗanɗane.
That's all. Alright.
To bari mu je mu huta. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo mai ɗanɗanon mu Aisha Lawal Umar ta ƙaraso ki zo ki ɗanɗana mana. Naomi, yau tantancewa za a yi, matso ta ƙaraso.
Yay, yau na yi lucky. To bismillah.
In yaji ne yayi yawa, ɗanɗano ne amma dai bari in shiru.
Kai, gaba na fa ya fara faɗuwa ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anyway, no problem.
Anti Indo.
Na'am Fatima.
Bismillah.
Kafin ki ɗanɗana.
A'a.
Ah no, tsaya mana.
Ai shi ne.
A'a. Tom, faɗi dai faɗi kan katse ki.
To shi ta ɗanɗana. No, I like I'm honored.
Ah,
I'm super excited. Zaki ɗanɗana abinci from my culture. This is ukpehe rice and pizza.
Nana, Nana, kar ki yi magana da yawa.
Masu kallo, wannan cin hanci ake so a bayar a
Kan na zo ina ta jira.
No, to bismillah ne.
kaikaice shi ne ai.
Da yanzu da wanne ma zan fara, masu kallo
Fara da
Kowanne.
da wanne zan fara? Okpehe rice, okpehe rice.
ukpehe. Yes.
Ni kamar ma Anti Indo na jikin fi ni iya faɗa.
A na fi ki fa. Ita ma ko dai ba zan sa yaji ba gaskiya, bari in
Ah no, ba da yaji. Eh.
Eh.
ɗanɗana in ji. Nana, if you do, you do.
Na'am. To.
If you no do, you no do.
Dudu.
To, go ahead.
Amma I trust your hand.
All right.
Bismillah. Gaskiya ta yi daɗi. Kin san me ake cewa jalab?
Eh.
Jalab rice.
Jollof
In ji
Eh, jala.
sai da rice, eh, da faduka.
mutanen garin. Eh, nama da nama wannan da kifi ce.
Daura da kifi ce.
Gaskiya Nana ta yi. Kin san me ya burge ni da ita?
Eh.
Yanda ta nuna lugub ɗin nan.
Exactly. Eh.
Ta yi laushi kuma kina jin ƙanshin kifi, ni ban ma ji fa daddawan ba.
That's what I'm saying. Saboda mun bashi ya dahu.
Kwata-kwata ba ki ce an
So masu kallo, kun
Eh.
sa daddawa a ciki ba.
ji ƙanshi ne yake tashi, ba wai warin daddawa ba, an bata ta dahu.
Kuma jajjage ne ko Nana?
Jajjage ne.
Correct.
Komai ya shiga gaskiya yanda ya kamata.
Baban Mira, Baban Mira. Al da fatan dai kina yin wannan shinkafa.
A ina yi.
Okpehen nan.
It's one of his favorites gaskiya.
Ai shi ma ɗan Kogi ne.
Eh, sosai.
Gaskiya Nana ta yi daɗi, ba zan miki ƙarya ba wallahi.
Thank you very much.
Fatima.
Na'am. Ai ni Anti Indo so nake.
You want taste? Ki ɗauki ɗan ɗanɗana.
A'a, ni abada ɗin na fi so ki ɗanɗana.
Bari in ɗan ƙara ɗaya.
A to masu kallo, abinci yayi daɗi. Anti Indo fa kusan loma uku ta yi ko huɗu ko?
An ce biki ga kamar shape ɗin pizza ba ne?
Eh.
Eh, local pizza ɗinmu ne.
To, Nana abin ne ai local fish na ban ga an ɗan sa mana cheese a kai ba. Mu kin san me muke ce wani a wajen mu?
Eh.
Felele.
Okay.
Eh, in kamar na fulawa kenan da
Na fulawa, eh,
Oh, okay.
ake yi.
ko na mu ma muna na alabu.
Eh, eh,
Oh, okay.
Amma mu kin ga a Kano wainan fulawa ake ce mishi ko?
eh,
To mu kuma a Bauchi Azare precisely muna ce mishi pelele.
pelele. Eh.
Oh, okay.
Wasu ma sukan ce kalallaɓa ni wani gari ne mako su ma haka dai.
Amma bari in fara ɗanɗanawa.
Na manta.
Duk ta wajen mu Maiduguri, Borno, Potiskum da sauransu, ko ba haka
Eh,
Amma personally wannan.
ba ne? Ai Maiduguri za su je a nasa ni Fulata Borno ne jama'a, kakata
eh,
Eh.
babarbariya ce sosai, ba ta ma jin Hausa.
Okay. Oh, that's nice.
eh.
So suna su ma kiran shi haka.
A to masu kallo, tun yanzu antin da ci gaba da cin abinci ki duk da
Bari
Allah ya sa dai in zaɓi na
Allah ya sa muka
in ɗanɗana.
state ɗinku.
samo state ɗin Fulani ko bare bare, insha Allah Aisha Lawal za ku gani ita za mu yi girki tare da ita.
Eh.
Sai su jiwa.
Na ari bakinta na ci mata albasa, ta riga ta ɗau
In jiwa.
Ake bari ba dai ɗin
alƙawari.
Tsaya Nana, tsaya.
zan ɗauka.
Allah ko? Nana? Well done.
Thank you. Thank you.
Kin san me?
Eh.
Wallahi wannan ya fi daɗi.
Thank you.
Masha Allah.
Amma ko da gaske wannan ɗin ne? Me sunan shi?
Shi ne.
Gurjiya.
Gurjiya ne.
Bambara nut flour.
Ba ka buƙatan yaji. Kuma ya ɗan bushe, ya ɗan yi crispy crispy, mai ya fito, sinadarin ɗanɗano ya fito.
So dama optional ne. Exactly.
An sa ƙwai?
Ba ƙwai.
Babu ƙwai. Yes. That's the magic.
Wani sirri ne. Eh, na yarda da magana ki dama kika ce baki iya girki.
No, amma da gaske kamar an sa ƙwai.
Gaskiya ba ƙwai amma.
Eh, Anti Indo, za mu sallame
Which one should I pick?
You can go with.
ki haka.
Ba ku gama da ni ba jama'a, this is better food.
Za mu biyo ki da shi.
Wallahi to shi kenan, na gode.
Yawwa, to
Amma zan iya
Thank you very much.
mu ma mun gode.
ɗaukan bambara?
Eh, no, za ki je ki dawo, za mu kawo miki.
Allah na you pick.
Wannan
Ba damuwa, ki tafi da shi. A yanzu yawwa.
Na rabu da bambara. Is it bambara?
Bambara nut, amma ana ce mishi abada da yaren mu.
Abada.
Eh.
Before I go, Nana, you get brother?
Anti Indo,
Okay, yes, you have a daughter.
Ni za ki
Yeah,
na
kora
exactly. Ba komai.
sallame ki, masu
Eh, shi
kora
kallo suna jiran mu.
kenan aka.
a tashi lafiya.
Thank you very much.
Naomi, bari mu je masu kallon mu mu haɗu da ku a ɓangare na Fatima's Moments.
Na'am.
Fatima's Moments, mun shigo mun zo gurin. Naomi, wannan abubuwan da kike gani a hannuna kamar yadda aka zo aka zaɓo jihar Kogi.
Na'am. To.
So ke ma yanzu a matsayinki na babbar baƙuwar mu kuma 'yar gida. Wannan za ki shakuɗa ki jujjuya ki duk abin da kike so ki samo guda ɗaya ki buɗe mana masu kallo mu gani wace jiha kuma za mu ziyarta.
To. Guda ɗaya? Okay.
Don duk faɗin Najeriya muke zagayawa.
Duka jihohi sai ku fara addu'a. Wish me luck. Wish me luck.
This time around dai ina ta so in sa kayan Yarbawa a samo Kwara. Ok. Sai ki ɗan danna ta haka ki buɗe daga ɗan tsakiyanta.
To.
Ba na so na koya miki ka a ce eh.
Daga nan tsakiya? Eh, to ai ni na ga abin ne a rufe fam.
Haka in kika ɗan dan yauwa sake rufewa, kin ga na nuna miki.
Oh, beautiful. This is good. To. Eh, Fatima's moment gaskiya na yadda. Oh, beautiful.
To. Dan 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 dan.
Wish me luck. Ga wata can yar Maiduguri tana kallo na ba nan ɗauko ba.
Ina so in ci amala, ina so in ci pounded yam, kuma ina so in ci danderu.
A'a.
Ya ban gane a'a ba. Ban gani ba.
Ya kaman Bauchi Bauchi na ɗauko ne.
A'a, to ki ci antin da za ta dawo ta mana masa kawai. Masu kallo, anticipate next week maybe Bauchi za mu ɗauko.
Oh.
Eh. Juya musu. Wow, this time around Kaduna people.
My Kaduna people. This is for you, my Kaduna people. What's up now? Hey, I'll be ready.
To fa. Ni ma dai yau masu kallo kamar yadda kuka gani Kaduna.
Kaduna.
Kaduna. Insha Allahu next week ki riƙe fefan ki.
Jihar gwamna ba? Okay. All right.
Za mu je mu ziyarci, ba mu san wace kabila za mu ɗauko ba, ba mu san wani tribe ba ne ba, tunda su ma suna da yawa gaskiya, sai mun zaɓa ko in ce sai wanda dai Allah ya sa muka samu za mu yi bincike mu gani, to sai mu kawo muku yanayin abincin su na gargajiya.
Tunda suna da yawa a can ɗin ba? Gaskiya ne. Yeah.
Naomi, da haka zan ce ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, kafin dai sallama, abo mi gala mai wala kolo shaka shugbe ọjọ́ kuwe mi kuwa tujọ kidai ya abo igala megba mai wala ugu. To masu kallo to masu kallo, ina godiya ƙwarai da gaske, kuma da fatan za ku gwada wannan recipe din a gida.
Dan Allah ki fassara mana me kika ce. Yauwa.
Let's enjoy different culture. A dan gwada, ko ba yar Kogi bace ba, just gwada it. A kuma yadda na faɗa, Kogi State, we have plenty people. Come to Kogi, the confluence state, and enjoy life. Fatima Liman baki suna Ingaya.
Masha Allah, Naomi Ingaya.
Yeah.
Abinda dama zan tambaye ki kenan. Masu kallon mu, abai da ita babbar bakwata mu ta wannan lokaci, kuma in ce yar gida, wato Naomi David, da mai ɗanɗanon mu Aisha Lawal Umar, da kuma ni Ingaya Fatima Gwadabe, sunan nan ina sai shi Inganya ko Ingaya dai, at least zan koya Inganya Fatima Gwadabe, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku.
Iganya.
Ni Fatima nake cewa mu haɗu da ku wani satin don mu ga me za mu kawo muku daga jihar Kaduna. Da haka muke cewa ku huta lafiya. Ma'assalam.